أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ne ko? 6 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ko? Da huɗu ma, azumi ya tafi. 24 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Nisa'i aya 117, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, bayan an gama inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ya ce to in yad'una, ba abin da masu bautan gunki suke bautawa min dunihi koma bayan Allah illa inatha, sai dai gumaka, autan, wato sai dai gumaka. Ga ido baya gani, ga hanci baya shan iska, ga kunne baya ji, ga baki baya magana, wani abu ne dukuko gashi nan kawai baya motsi, shine ake kiransa inatha. Wa in yad'una, ba kowa suke bautawa ba irin wannan hali illa shaytanan, face shaytan marida mai tsaurin kai. Duk wanda ya riƙe wani Allah yana bauta masa, an tabbatar masa wannan yana bauta wa shaytan mai tsaurin kai, inji Allah. Sai ya ce mana:
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Shi ko shaytan la'anahu Allah, ai ab'adahu Allah an rahmatihi. Allah ya riga ya tsine masa, ya nesanta shi daga rahamarsa. Wa qala, bayan Allah ya tsine masa, sai ya ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, la'attakhidanna min ibadika, lalle sai na riƙa daga bayinka nasiba mafaruba, nan kashin rabo da ka farlanta musu, su yi zakka, su yi azumi, su yi sallah, su yi aikin haji, su bi iyayensu, su duk ibadan da ka farlanta musu, in ji shedan yake faɗa wa Allah gaba da gaba, ya ce lalle sai na riƙa na ɓata musu abun nan da za su yi na addini. Ya ce:
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Sai ya ce mana:
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya ce ma Allah dai gaba da gaba shaidan, ya ce wala udillannahum, lalle sai na ɓadda su waɗannan mutane ƴaƴan Adamu. Wala umanniyannahum, sai na cusa musu mummunan buri wanda za su yi ma tabbatar cewa hisabi da aljanna da wuta da ake bayarwa, in ji shaidan, ya ce sai na sa su buri su ma nuna babu ma wannan abun gaba ɗaya, su yadda suke so. Wala amurannahum, lalle sai na umurce su, fala yubattikunna adhanal an'ami, su riƙa kekketa, suna tsatsaga, suna fuffuda wato kunnuwan dabbobi, wato kaman sa'ibatin wala bahiratin wala hami, irin yadda aka jera wannan dabbobi, sai na sa sun dinga surkulle da wannan dabbobi, in ji shedan yake faɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala amurannahum, kuma lalle sai na umurce su, na ba su umurni, fala yughayyirunna khalqallahi, ay fala yughayyirunna dinallahi, sai sun riƙa caccanza addinin Allah.
Addinin da ka tsara musu nan sai na ɓata shi, sun je sun caccanza shi, su je suna yin addinin da ba kai ka sa su ba. Allah ya shaytan yake faɗa wa Allah tabaraka wa ta'ala. Man yattakhidhi shaytana waliya, kai duk wanda ya riki shaytan a matsayin ubangijinsa mai tsara masa doka, wato min dunillahi, koma bayan Allah, wannan mutum faqad khasira, haqiqa ya tabe, kusuranan tabewa, mubinan wacce take a fili. Shaytan bai da alaka da halittarsa, bai alaka da bashi lafiya ko da bashi abinci ko da bashi kuɗi, haka kawai ya riƙe shi, wannan tabewa ta tabbata inji Allah. Sai ya ce
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum, shaytan yana musu wato alƙawari, alƙawari kuma na ƙarya. Yana musu alƙawari in sun yi wannan ayyuka, sun takura kansu, suna kaza, su yi yanda suke so, in an je lahiran babu wani abu da za a yi. Wa yumannihim, yana cusa musu buri na duniya, kuma sannan yana cusa musu a zuciyarsu cewa duk abin da aka ce za a yi a lahiran nan ƙarya ne. Don haka sai su yi yanda suke so, in ji Allah. Wa ma ya'iduhum shaytanu, ba abun da shaytan yake musu wannan tattali na abin alƙawari, illa gurura, sai dai rudi, in ji Allah. Sai ya ce
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ula'ika, irin waɗancan mutane ne, ma'awahum jahannamu, makomansu shine wutan jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu mabauɗa su ki shiganta ba wannan wuta, inji Allah subhanahu wata'ala. Dole sai sun koma cikin wutan jahannama. Sai ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Sai ya ce mana
وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani kuma, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, inji Allah subhanahu wata'ala ya ce sanudkhiluhum, da sannu za mu shigar da su mu Allah, kaji masu abun, jannatin, gidaddajin aljanna. Waɗannan gidaddajin aljanna tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalidina fiha abada, kuma an kaddara musu dawama a cikin gidajen aljanna nan abada, har abada. Wannan waɗanda suka yi aiki imani, suka yi aiki mai kyau, a sasu a gidajen aljanna nan har abada, wa'adallahi, alƙawarin Allah ne da ya dora wa kansa, haƙƙan, alƙawari na gaskiya wanda ba a saba shi. Wa man azdaqu minallahi qila, daga cikin masu maganganu su faɗi magana a cika, wane ne yafi Allah gaskiyar magana? Babu. Idan kaji Allah ya faɗi magana, to babu shakka haka za ta yi, sai in mutanen suka saba. Sai ya ce
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Ya ce mana
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laysa bi amaniyikum, ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ummata Muhammadin, burinku da kuka daddaura ba shi zai tabbata ba ranar kiyama. Wala amani ahlil kitabi, haka nan burin Ahlul kitabi da tsare-tsare da suke yi ba shine zai tabbata ba ranar tashin kiyama. Wayannan sun ce idan sun yi aiki, wato ba za a sa su a wuta ba sai ɗan ƙanƙanin lokaci, illa ayyaman ma'adudati. Wayannan kuma sun ce a'a, su da an shiga an musu babbakan kaza za a je a ce kowa dai ya tsara yanda yake son lahira ta tabbata. Allah ya ce to duk tsare-tsaren su ba shi ne tabbata ba. Shi kan Allah a wajensa, man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata mummunan aiki, yujza bi, za a saka ka masa shi kawai. Man ismu sharti, yujza shine jawabu man, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka duk wanda ya aikata mummunan aiki, babu wata wata, yujza bihi, za a sakanka masa da mummunan aiki. Idan Allah ya cafke shi, wala yajid lahu min dunillahi, ba zai samu wani koma bayan Allah waliyan, wani wali da zai tsaya masa akan harkar ranar kiyama ya ce ai Allah wannan namu ne ka kama a saki shi.
Wala nasira, ba zai samu mai taimako, ai almani'u liwuqu'i azabillahi alaihi, wanda zai tsaya ya taimake shi ya ce azaban Allah nan ba za ta afku a kansa ba, ba zai samu ba kuma bayan Allah. Sai ya ce,
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Haka nan wa man ya'mal min as-salihati, wanda duk ya aikata ayyuka na ƙure masu kyawu, min zakarin, mutumin nan namiji ne, aw unsa, ko mace ce, wa huwa mu'minun, kuma ya amalu hadha al-amala hali kaunihi wa huwa mu'minun, yana mai imani da Allah, ya aminta da Allah, duk abin da Allah yake faɗa masa yayi imani ya yarda. To fa ulaika, su ko waɗancan taron su, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, kuma in an zo ba su aljannan nan, wala yuzlamuna, ba za a tauye musu ba na kira koda da ɗan irin dibino nan ko riga ta bayan ƙwallon dibino, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Ya ce,
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa man ahsanu dinan, ba mafi kyawun addini, mimman aslama wajhahu, kaman wanda ya musulunta ya mika fiskansa lillahi zuwa ga Allah, shi musulmi ne kuma sannan duk abin da zai yi domin Allah zai yi, to ba mafi kyawun addini kaman sa. Wa huwa musinun, kuma yana mai kyautata aiki, duk abin da zai yi domin Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Kuma a addinin nasa ya bi wa taba'a millata Ibrahim, ya bi addinin Annabi Ibrahim hanifa, ai Annabi Ibrahim din musliman, musulmi wanda baya wani addini sai addinin da Allah ya tsara, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wattakhadha Allah, Allah dai ya riki Ibrahim, Annabi Ibrahim, khalila, bada'i, tacaccen mutum wanda Allah ya ware shi domin sa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Ya ce,
وكان الله بكل شيء محيطا.
Walillahi ma fi samawati, duk halittun da suke cikin sammai guda bakwai, wa ma fil ard, duk halittun da suke ƙarƙashin ƙasa da waɗanda suke kan ƙasa, ɗan uwa, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, walillahi, duka na Allah ne. Wato khalqan wa mulkan wa abida, halittansa ne kuma mallakansa ne kuma bayinsa ne, babu wanda ya isa ya musanta wannan. Wa kana Allah, Allah ya kasance bi kulli shay'in, game da dukkan komi, muhita, ya kiyaye shi wajen ilimi, Allah ya san komi. Yace,
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط.
Yace mana,
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa yastabtunaka, ga sunan suna tambayanka, ai wa yas'alunaka, suna tambayarka Annabi Muhammadu, fin nisa'i, ai fi amrin nisa'i, a cikin al'amarin mata, matan da ake mutuwa a bar su, ko mata zalla waɗanda suke ba marayun ba. Allah ya ce, kul, annabi ka gaya musu, ai ba da fatawan mata sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ce Allahu, Allah ne da kansa, yuftikum, zai ba ku ansa, fihinna, ai fi amrihinna, a cikin al'amarin mata. Ta ina Allah zai ba ku ansa akan mata da kuka tambaya? Wa ma yutla alaikum fil kitabi, ta hanyar abin da ake karanta muku fil kitabi, ai fil qur'ani, a cikin littafin alqur'ani, fi yataman nisa'i, ai fi amri yataman nisa'i, a cikin al'amarin Mata marayu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya karanta muku shi a cikin farkon wannan sura ta wannan Nisa'i din, har aka shigo cikin Yusi, shine wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i. Wannan matan allati waɗanda la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, ba kwa son ku ba su ma kutiba lahunna, abunda Allah ya rubuta musu, ya farlanta musu na rabonsu, wato na gado. In ka ga namiji ya karɓe kuɗin mata, ya riƙe ya hana ta, ɗan uwa musulmi, ko kuma ƙarshe ma da ya ce kuɗin suna wajen, in Allah ba a ce namiji ya kashe mata kuɗi. Sau da yawa ana yin haka, ɗan uwa musulmi, tun zamanin daɗin har yanzu mutanen banza suke yin irin wannan, inji Allah subhanahu wata'ala. Ba kwa son ku ba su haƙƙinsu, wa targabuna, kuma kuna so an tankihuhunna, ku riƙa auren su, inji Allah tabaraka wata'ala. Idan sun ga mace ta ci gado, to tana da dukiya, to za su nemi hanyar da duk za su aure ta don su shiga wannan dukiya, su yi yadda suke so da ita, su ci haƙƙinta. Malam, ka ji ɗabi'an mutane, inji Allah. Wal mustad'afina min al-wildani, alhali ga ƙananan yara masu rauni, min al-wildani, na daga yara mazaje ƙanana. To tunda su ba mata ba ne, to su auren su za a yi, ko kuwa dai kuna ga su tunda su ne za ku watsi da su, ba za ku adana musu dukiyarsu ba, sai na mata kawai zalla, ɗan uwa musulmi. Kai, Allah ya ce yana horon ku wa an taqumu lil yatama bil qisti, ku yi tsaye lil yatama, ay li amri lil yatama, ga al'amarin malayu, bil qisti, da adalci. Idan an ba su dukiyan gadon su, to kar ku cinye musu. Sannan in ana bin ku sadaki, ku biya su sadakin su, ku ba su haƙƙin su. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuke aikatawa, min khairin ay min ihsani fi amwalil yatama, duk abin da kuke aikatawa na kyautatawa a wajen al'amarin dukiyar marayu da aka bar muku, kuka reni wannan dukiya, dukiyar nan ta haɓaka, ɗan uwa musulmi, to fa inna Allah, lalle Allah bi kana ya kasance bihi, da wannan aiki da kuka yi mai kyau, alima, masani ne, ranar kiyama zai muku sakamako da alkhairi. Sai ya ce,
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na'am. Suratul Ali in suratul Nisa'i muke ko? Suratul Nisa'i kenan. Ta yi maganan aure, ta yi maganan gado, ta yi maganan wa'azi, ta yi maganan tarihi. Wa in imra'atun, idan wata mata daga cikin matan aurenku, khafat, ta ji tsoro, min ba'liha ay min zawjiha, daga mijinta da yake aure da ita, ta ji tsoron mi? Nushuzan, wato shine maf'uli kenan na biyu, nushuzan, ya ta ji tsoron kudundunansa, wato yana juya mata baya wajen kwanciya, yayi watsi da ita, au i'radan, ko kuma kauda kai, ya ta masa magana ya ki ansawa, sannu da zuwa ya ki ansawa, ina kwana ya ki ansawa, a dawo lafiya ya ki ansawa, shine i'radan. To me ya zafi haka, inji Allah subhanahu wata'ala? In mace ta ji tsoron haka a wajen mijinta, to fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin miji da matan nan a tsaya an yusliha, su gyara tsakanin su, bainahuma, tsakanin su, sulhan, su yi sulhi kamar yadda Allah ya umurce su, mata da maza su tsaya su sulhu a gyara auren nan. Wa sulhu khair, domin sulhun shi yafi alkhairi, inji Allah subhanahu wata'ala. Kuma wa udiratil anfusu shuhha, kowace rai an bijiro mata da yin rowa, wato kowace mace an bijiro mata da yin rowa, musamman maza akan matansu, ɗan uwa musulmi, wato sai ga tana tattanne haƙƙin matan nan, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa in tusinu, idan kun riƙa kyautatawa a fannin aure, wa tattaku, kuka kare dokokin da Allah ya tsara muku a cikin aure, to fa inna Allah, lallai Allah kana ya kasance bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, khabiran, masani ne mai ba da labari dalla dalla in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ya ce mana,
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا
Tastati'u, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba san san, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ku maza ma'aura mata, an ta'adilu, ku daidaita, bainan nisa'i, tsakanin matan ku daidai wa daida. Abinda kuke ciki na tsona na so da na son waccan mata haka kuke so, abinda kuke so na waccan mata haka yi daidaitu. Allah ya ce ba za ku iya ba. Kariyan da kake so, bismillah, bana bismillah, bismillah, injiniya wanda iso ba. Kaliyan da kake son waccan mata haka kake son wannan ta farko, haka kake son ta tsakiya, haka kake son mabi da ita. Ko da matan ka huɗu ne in ka jera su cikin gidanka, Allah ce ba za ka iya daidaita son su ba. Domin ko a kyautatawa sai ka samu wacce ta fi kyautata maka, sai ka ji kuma karkatanka ya koma wajenta, kana jin daɗin rayuwa da ita, kana jin daɗin yadda take tafiyarwa. Buɗa mishi ma da yaro sai ka ba shi injiniya. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai haka Allah ya ce walan tattaqi, ba za ku iya an ta'adilu, ku daidaita, bainan nisa'i, tsakanin matanku, kowace kaman kowace ba, in ji Allah. Walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin yi haka, Allah ce ba za ku iya ba. To abinda dai ake so lalle a zuci dole ka fi son wata akan wata. To fala tamilu, kar ku kai karkata, kullal maili, dukkan karkata, sai wacce kuke son nan a zuci. Fatadharuha, waccan da kuke bi ba ku daidaita ta da so ba, ku bata kal mu'allaqati, kaman abin da ya daina amfani aka rataye shi. Kamar takalmi ya tsinke an kawai shushe na, ya sake tsinkewa an kawai shushe na, ya sake an kawai shushe na, ya sake kai ran nan shushe na ya duba ya duba ya ce gaskiya ba zai gyaru ba. To kaga wannan rannan ba za ka amma dai a je a rataye shi ko ma a yi wurgi da shi. To kar ku bar matan da kuke ji son ta bai kai na wacce kuke yi wa waccan ba, ku bar ta kamar irin wannan takalmi da ya daina amfani ba ku amfani da ita ba. Allah ya ce to kar ku yi haka. Ashe son nan a zuci ne, amma a fili abincin su daidai, maganar da zaka musu a fili irin daidai, duk abin da zaka musu na adalci irin daidai. Ɗan uwa musulmi, wa in tuslihu, idan kuna gyara irin wannan, wa tattaku, kuna kare waɗannan dokoki na aure, to fa inna Allah, lalle Allah kana ya kasance gafuran mai gafara ne. Domin fifita wata da kai akan soyayya a zuciyarka baka bayyana a zahiran ana gani ba, wannan to Allah zai gafarta maka shi, rahiman kuma Allah mai jinkai, Allah zai tausayin ka ranar tashin kiyama. Sai ya ce
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Ya ce mana Idan an buga kudu, an buga arewa, an buga gabar, an buga yamma, abubuwan nan ya cije tsakanin waɗannan mata ma'aura biyu, miji da mata. Wa in ya tafarraqa, idan abu ya kai ga rebuwa, to shikenan sai a kawo takarda kamar yadda musulunci ya tanada. Ran da ta gama hailanta, to kar ya sake saduwa da ita, sai ya rubuta takarda a rubuce ce ya sake ta, ko ya faɗa da baki, ko ya kira mutum biyu ya shaida musu ya saki matarsa. Wannan saki ya tabbata. Ɗan uwa musulmi, shine saki na addinin musulunci. Duk mai sakin matarsa kar ya sake ta, kar ya a cikin jini, a'a, sai ta yi sabon jini, ta gama wanka, ya rage a sadu. To in kana nufin ka sake ta, to kar ka sake takanta, ka bata mata lissafin hailanta. Shine abin da faɗan li hunna li iddatihinna, ko aw sake su a daidai iddansu, yadda in ta yi wanka magana ta ƙare, sai ka ce to ga takarda na sake ki. Ran da jini ya zo sai ta ce ɗaya, ya sake zuwa ta ce biyu, ya sake zuwa ta ce uku, iddanta ya cika, sai ta tafi ta je ta aure. Ɗan uwa musulmi, to idan za a rabu da haka ake rabuwa. To in an yi wannan rabuwa, yughnillahu, Allah zai wadata kullan minal mar'ati wal zawji, da mijin da matar kowannensu Allah zai wadata shi min sa'atihi, daga yalwansa. Idan yalwa ta duniya ne, Allah zai wadata su. Idan wadata ne ta samun mijin ƙwarai mai riƙe ta, zai ta samu. Idan shi ma wadata ne na duniya, Allah zai wadata shi. In ma wadata ne na samun salihar mata ta ƙwarai, to dukan su biyu Allah zai wadata, matukan an yi rabuwa irin na addinin musulunci. Wa kana Allah, Allah ya kasance wasi'an, mai yalwan baiwa ne. Ba a taba jin abin da Allah yake yi ya gaza ba, ko a ce ya kare yau, a'a, banda Allah subhanahu wataala. Hakiman kuma goni ga tsara dokokinsa. Ku dubi yanda ya tsara mana dokokin aure nan, wanda in mun bi su ba mu da matsala a nan duniya, ran kiyama ba mu da matsala. Ɗan uwa musulmi, dokoki sai dai Allah. Sai ya ce
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Ya ce mana
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Ya ce
وكان الله غنيا حميدا.
Walillahi ma fi samawati, Allah dai yana nanatawa dukkan halittun da suke cikin sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da halittun da suke cikin ƙasa. Allah ya ce walillahi lahul mulki kenan, nasa ne khalqan wa mulkan wa abidan. Jama'a, shi ya halicce su kuma bayansa ne kuma mallakansa ne. Akwai mai jayayya ne? Babu. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce wala qad wasainal ladina utul kitaba, lalle haƙiƙa mu Allah mun yi wasiya ga Ahlul kitabi wanda aka ba su littafi at-Taura da Injila, min qablikum, kafin ku ku zo a baku alqur'ani. To Yahudu da Nasara mun musu wasiya, wa iyyakum, da ku in ma ummata Muhammadin ahlul qur'ani, wanda ku mutanen alqur'ani ne, ba na at-Taura ba na Injila ba. Wani irin wasiya ne? An harfu tafsirin lalin nasabi, an ɗin nan kenan. Wasiyan ya tattara akan cewa anittaqullah, dukan ku ɓangare biyu ku ji tsoron Allah. Dokokin da Allah ya kawo muku nan ku riƙe su sau da kafa. Wa in takfuru, idan kun dinga kafircewa ga dokokin Allah nan, to a gaya muku fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, mallakan sammai da mallakan ƙasa duka na Allah ne. Ba ku riki Allah da kowa da komai ba, ɗan uwa musulmi. Idan duk duniya antum wa man fil ardi jami'an ko wa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, idan ku kuka kafi ta kai ba ku kaɗai ba, duk wanda ke bayan ƙasar nan kowa ya zama kafiri. Allah ya ce menene? Fa inna Allaha ganiyun hamid. Allah dama ba ruwansa da ibadanku, ba ruwansa da aikin da kuke yi, ba ruwansa da kuɗinku, ba ruwansa da abin da kuke tarawa a duniya. Aikin ma ko ƙwayan zarra bai amfani da shi, ku ne ake so ran kiyama ya amfane ku. Don haka inji Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in takfuru, to lalle in kuna kafircewa dokokin Allah nan, fa inna lillahi ma fi samawati wa Allah ya duk abin da yake cikin sammai da ƙasa nasa ne. Wa kana Allah, Allah ya kasance ghaniya, mawadaci ne, bai amfani da duk abin da ka gan shi a bayan ƙasa gaba ɗaya. Wanda ya haluce su sama da ƙasa da ku da wane ne kai, duk abin da dai kuka san ba Allah ba ne shi, Allah ne ya yi su tun daga mala'iku har zuwa kowaye. Allah ba ruwansa da ba sa karansa da komai, ɗan uwa musulmi. Ai wadata ta tabbata. Hamida, wanda kuma ya cancance mu da farko yana gode wa mummune masu bin dokokin Allah nan, yana gode musu, ai godiyan Allah zuwa gare su, ya qabidu a'malahum, yana karɓan ayyukansu da sun yi sai ya karɓa, ya tana da musu don ran kiyama in sun ji a ba su kayan su. Hamida kuma shine ya cancanci yabo ala ayyati halin, akan kowane irin hali. Kaga dai ya baka kuɗi, ka ce alhamdulillahi, ya ƙwace kuɗin, ka ce alhamdulillahi, ya ƙona ma gida, ka ce alhamdulillahi, ya kashe iyayenka, ka ce alhamdulillahi, ya kashe ƴaƴanka, ka ce alhamdulillahi. Kai ka faɗi dai lokacin da ba za ka ce alhamdulillahi ba. Duk bakin ciki, duk farin ciki, malam dolinka. Wannan shi kaɗai ya cancanta da wannan, wanda in wani mutum ne ko kuna yi komin jin daɗin ku, dan da saɓanin ya zo lokaci da ƙidai ne, sai ka ji ka fara cewa da ni da shi daga nan har duniya ta tashi ba ni ba ba ni ba shi. Da kuma kaga masoyinka ne. To wannan ko tana aukuwa, an sha gani a tsakanin mutane da mutane, amma banda Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Walillahi ma fi samawati, malam Allah na nanata mana ayoyin nan wajen kashi nawa, yana nunawa duk abin da yake cikin sammai da ƙasa walillahi, na Allah ne, shi ya haluce su kuma mulkinsa ne kuma bayansa ne, sai yadda yake so za a yi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai yiwuwa da mutum in dai ya yarda ya ce shi mumini ne, mace ce ko namiji, idan Allah ya tsara al'amari ya ce shi kuma ya da nashi zabi, ya zaba mumini ba kenan. Allah ya ce ba zai yi ba ga mumini sai abunda Allah ya tsara masa. Ɗan uwa musulmi, wa kafa billahi, Allah ya isa wakila, ya ce wakili wanda zai wakilci kowa da kowa. Idan ka dogara ga Allah ka wakilta masa akan al'amarinka, malam ka samu wakili. Ɗan uwa musulmi, ka samu wakili. Yace
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Yace
وكان الله على ذلك قديرا.
In Yasha, idan Allah fa ya ga dama irin taka dokokinsa da watsi da kuke yi da littafin da ya aiko wa Annabi Muhammadu, huwal Qur'anu, shine Alqur'ani. To idan ya ga dama fa yudhibkum ayyuhlikum, zai kife ƙasa da ku gaba ɗaya gama. Kuna ga yana da asara ne? To fa abin da ya shafe shi, ya ce in ya ga dama yudhibkum yuhlikum, zai halakar da ku kwata da mazajen ku da matan ku da yara da ƙanana. Maganar tausayi bata taso ba. Ayyuhan nasu, ya ku mutane masu taka dokokinsa, idan ya baje ku a bayan ƙasa, wa ya'ti bi akharin, ya zo da wasu daban. Kwarai kuwa, yau nasa ne. Idan ya ce kun fa yakunu, duniyar zai kife daga sama, ƙasanta ya koma sama, samanta ya koma ƙasa. Ce an gama. Yanda yawa birnin Annabi Nuhu, akwai mai yin magana ne? Yace sai ya sake wata duniya sabuwa, dama wannan din shi ya zuba ta, shi ya halicce ta. Sai ya zo da wata sabuwar duniya da mutane sababbi, in ji Allah, wanda ba za su masa haka ba. Ko ayan da ya ce wanda in na kawo su, ha antum haula tud'auna ko litunfiqu fi sabilillahi famankum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu ghani wa antum fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wanda zan kawo su ba za su bin tawaye ba, duk abin da na tsara shi za su bi. Yan uwa musulmi, ashe kun ga Allah yana kallon duk abin da ake yi, ɗan uwa musulmi. Wa ya'ti bi akharina, zai zo da wasu daban wanda ba ku ba. Wa kana Allah, ai kai ke girgiza kai. Wa kana Allah ala zalika qadira, Allah mai iko ne akan yin haka. Yau ko za a yi musu a gwada a gani? Ina malam ya ce
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة.
Na'am.
وكان الله سميعا بصيرا.
Man kana yuridu thawabad dunya, wanda duk ya kasance yana nufin ladan duniya kadai yake so, to ga shawaran da Allah ya bashi, a gaya masa fa inda Allah thawabud dunya, babu shakka sakamako ladan duniya da ake samu, lafiya, kuɗi da abin da za a ci, wal akhirati, da ladan lahira, sakamakon lahira, duka gaba ɗaya na Allah ne. To a ba wannan mutumin shawara da yake so ba da Allah sa a mizani ba sa Allah ya kara albarka a cikin nema. Wanda yake son duniya kaɗai bai hada da lahira ba, Allah ke ba shi shawara, to tunda duniyan da lahiran duka Allah ke ba da kuma yana da shi, ya hada da lahiran mana. Yan uwa musulmi, wa kana Allah, Allah ya kasance sami'an li aqwalikum, yana jin duk zantuttukan ku inji Allah, basiran li a'malikum, yana kallon duk ayyukan da kuke, duk inda kuke fadawa, inda kuke shiga, yan uwa musulmi. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
ya ce mana Sai ya ce
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ga wani da'i mala tare da girmamawa mu'minai, kunu ku kasance qawwamina, tsayayyu, kuma qawwalina, ku faɗi magana, bil qisti, ta hanyar adalci, shuhada a wajen ba da shaida, kuma lillahi, ku ba da shaidan nan domin Allah. Duk wanda aka kira shi shaida, to ya taka digadigensa da alƙawarin ba zai yi ƙarya ba, ba zai shaidan zurba, zai yi adalci. Kuma adalci ana so ka yi shi. Ina ne musulmi zai zama cikakken musulmi? Wanda ya yi adalci akan masoyinsa kuma ya yi adalci akan maƙiyinsa. Wannan ba shakka ana ƙirga su daga cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce walau ala anfusikum, ko akan ku za ku yi wa shaida, kar ku ba da matsala a kotu, kar ku ba da matsala a wajen ba da shaida, ku ce ku ne ba ku da gaskiya. Awil walidaini, ko an kira ku shaida akan uwa da uba, mara akwai dangantakan da yafi wannan kusa? Akan uwa da uba ka ce baba ne bai da gaskiya ko mama ce ba ta da gaskiya, wannan ka isa mai adalci, za a lissafa masu adalci daga wajen masu adalci na Allah subhanahu wataala. Kaga wannan wal aqrabina, yayunka ko kanne, Allah sa a mizani. Yayunka ko kanne, in zaka ba da shaida, ka ba da shaida da adalci akan su. Idan su ne ba su da gaskiya, ka ce da wani da wani dan uwa na su ne ba su da gaskiya. To.
To kai kana tafiya da Allah daidai. Kuma sannan wannan aya ta rusa maganan da aka yi a cikin Tuhufa, wai uba ba zai wa ɗa shaida ba, ɗa ba zai uba shaida ba. Malam, a ina aka samu wannan labari? Shi Alƙur'ani, ka yadda dai kai mumini ne, eh, to zo kai shaida a kanka. Ka yadda kai mumini ne, kai imani da Allah da gaske kai addinin ka, eh, zo kai shaida akan mamanka da babanka. Ka yadda ka yi imani, kai ka ɗauki alƙawari ka yi imani, ka yadda, eh, ka yadda, to shi kenan, zo ga wanka ko kaninka sun yi ana kin da su, zo ka ba da shaida, me ka sani akai. Idan ba su da gaskiya, ka ce su ne ba su da gaskiya. Yan uwa musulmi, to kai Allah na tafiya da kai. In yakun ganiya, idan sun kasance mawadata ne wanda za ka yi wa shaidan nan, uwa ne ko uba ko wa ko ƙani ko kuma kanka ne, faqiran, wanda za ka yi ba da shaida a kan sannan faƙiri, ai ganiyan mawadaci ne, to kar ka duba wadatansa ko kuɗinsa ko kuma zai ɗauki hayanka ko wani abu. Au faqiran, ko matalauci ne, bai da shi, halin kaka na kayi, kada wannan ya ɗauke ka tausayi, ka ce in ka ba da shaida kana jin tausayinsa. Da mai wadata da mai kuɗin, Allah ce fallahu aula bihima, to ga Allah a gefen su, sai ka zaɓi wanda ya fi maka. Yan uwa musulmi, to shi dai Allah ya ce fallahu aula bihima, Allah shi ya fi cancanta ka zaɓe su, ka zaɓe shi fiye da su. Malam, kaji abin da Allah ya ce. Allah ya ce fala tattabi'ul hawa, idan dai shaida za ku yi, kar ku yadda ku bi son zuciya, an ta'adilu, ya hana ku yin adalci. Wa in talu, idan kuka karkata kuka yin adalci, aw tu'ridu, ko ku bujire ga gaskiya kuka ki fadanta, fa inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa na shaidodinku, khabiran, masani ne mai baku labari dalla dalla in kiyama. Ma'anan khabir yana gaba da alim. Khabir, alim yana yi kowa ya sani, an tara masana, to sai a kawo wani wanda a alamu minhum, wanda ya fi su sani, a ce to kai zo, kai ne hilman su, ko kuma kai ne an nada wuri, sai a ce ba mai duba su, injiniya ko kuka san wannan. To kaga wanda aka nada su zo su duba ku, ko kuma ya zama shine abin nan naku mai binciken ku, to ana ga kaman ya fi ku sanin fannin ko wani abu. To ana samun bambancin alim da khabir. Yan uwa musulmi, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله.
Na'am.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Sai ya ce mana
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Yanzu fa Allah a wajensa imani ya zauna, wanda ya alƙawari ya yadda ya yadda. Shi yasa yake ta kiran mu ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya zama ba a samu wanda ya ha'inci a zuciyarsa ba, ɗan uwa musulmi. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ga umurni, idan ka bi shi ka bi Allah, idan ka wuce ka wuce Allah. Yace aminu billahi, farkon abin da ake so da ku, ku yi imani da Allah, kashi na farko, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, da littafin nan da Allah ya saukar akan manzon nasa. Ko ba a kama suna ba, wani littafi kenan? Dole.
Don akwai waɗansu da tattafe a hannu.
Akwai hannun mutane. Akwai shi Allah ma tun da ya zo daga Bakara har Nasi bai taɓa maganar su ba. Ya yi maganar Attaura, ya san nasa ne shi ya turo. Ya yi maganar Injila, ya san nasa ne shi ya turo. Ya yi maganar Zabura, ya san nasa ne shi ya turo. Ya yi maganar Sufi Ibrahim. Wannan littattafai guda huɗu su ne kaɗai Allah ya ba mu labarin su daga Bakara har Nasi. Sauran annabawa suna da littattafai, amma Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Wasu mun baka labarin su, wasu ba mun baka labarin su ba, annabawan da littattafin su. Waɗannan dai guda huɗu su Allah ya bayar. Annabawa ko waɗanda suke cikin Alƙur'ani guda ko 28 ko nawa ne dai, in ka biyo daga Bakara zaka gane iya annabawan da Allah ya kama sunan su. To su kadai Allah ba annabi wanda yake wajen wannan, babu wani annabi da Allah annabi ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam. Bai san su ba. Bai san su ba. Kaga in ka zo kace annabawa dubu kaza da dubu kaza, an mursalai dubu kaza, sai a ce wace aya? Annabi dai Allah bai bashi labarin su. Ayoyi guda biyu suke magana a Qur'ani irin wannan. A wajen Zumari ne ko Gafiri ne akwai mai wannan. Akwai Zumari ne, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus. A cikin Gafiri akwai. To Gafiri ala gaba wani ali. To ɗan uwa musulmi, wannan shine abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah. Shi Annabi Muhammad yana tsayawa a inda Allah ya tsaye da shi. Shi yasa ya zaɓe shi ya zama manzon Allah. Amma in kai zaka wuce Allah, ya zai aiko ka? A ba zai aiko ka ba. Ina ko ɗan adam ne ɗan uwanka, in dai zai aike ka ka wuce shi, wallahi ba zai daina aikan ka. Wallahi zai daina. Ɗan uwa musulmi. Na'am. Na? Nisa'i da ake cewa. Ba a sa ba. Ƙwarai kuwa. Duk ba a sa ba. Don haka suka ce, ba mu san da ayin da suka samu ba. ‘Yan uwa musulmi. To Allah dai ya ce daga cikin su mun baka labarin wasu, wa minkum man lam naqasusum alayka. Wasu ba baka labarin su ba annabi. Allah sake gaya masa. ‘Yan uwa musulmi, ya ce to duk wanda suka yi imani, aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nawa kenan? Wal kitabil ladhi nazzala ala rasuli, da littafin nan da ya sauka akan wannan manzo Annabi Muhammadu. Mi kenan? An samu nawa? Sune aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, da hasken nan da muka saukar shine Alqur'ani. To tunda imanin Allah ya yarda a imani da littattafin da duk ya saukar, ya ce bayan Allah da manzonsa da littafin Alqur'ani na Annabi Muhammadu, wal kitabil ladhi anzala min qablu, duk littafin da na saukar da shi min qablu maji'ir rasuli, min qabli inzalil qur'ani, ubiya anil idafati wa subita ala dhammati. An yanke masa mulafiya sai ce min qablu ya tsaya akan ruku'a. Ya kuwa musulmi, littafin da muka saukar min qablu, kafin a aiko Annabi Muhammadu, kafin a sauko Alqur'ani, ku je ku yi imani da shi. Shine At-Taura, shine Linjila, shine Zabura, shine Sufi Ibrahim na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan imanin da aka ba da ku, in dai umurni ne na Allah ya kare. Daga baya in ka ƙara wani, wallahi tallahi babu wanda ya umurce ka. Idan kuwa addini sai an umurce ka kai daga Bakara zuwa Nasi, ana so a gani. Yan uwa musulmi, addini dai sai an baka umurni. To in akwai umurnin da zaka wuce wannan, shi Allah in dai ka kammala masa wannan kuma kai aiki da shi, magana shi alƙawarin ku ya tabbata tsakaninku da Allah. Ran kiyama kai da aljanna mutuwa ne kawai da hana. Yan uwa musulmi, duk wanda ya ƙara wani abu daban bayan wannan, Allah shi a wajensa yayi shirka. Ya shirka. Wannan kadai Allah ya baka umurni. Duk musulmin duniya abin da Allah ya bashi ya umurni kenan. At-Taura imani kurun zaka yi da ita, Injila imani kurun zaka yi da ita, Zabura imani kurun zaka yi da ita. Sufi Ibrahim mun haɗe, domin an ce addinin ma millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim kuka yi. Huwa sammakumul muslimina, shi yasa muka suna musulmin ba. Min qablu, tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko a Bakara ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Yasa ka rabu da wannan suna hadari ne. Ka ɗauki wani suna kamar nawa kanka, ka rabu da sunan nan da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya sa mana musulmi. Ka ji a ɗan Kande ne ko ɗan Babule ko ɗan wane ne, malam hadari ne ranar kiyama. Eh, saboda zaka shiga cikin wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba zai maka shaida ba duk yanda ka kai. Annabi Muhammadu sai wanda bai canza suna ba, musulmi kuma addininsa musulunci. To ko ƙarshen zamani aka haife ka, idan manzon Allah ya tashi da wannan kai aiki zai ce ya san ka, saboda shi ya zo da musulunci din daga Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga wannan shine umurnin da aka baka, baka yi zarbabiya ba, baka riga malam masallaci ba, baka yi shirka ba, ɗan uwa musulmi. Sai aiki kurun, ka buɗe Qur'ani, duk abin da Allah yake so a yi a shiga aljanna sai ka nemo shi. Duk abin da Allah ya ce duk wanda ya yi shi zai shiga wuta sai ka nemo shi, don ka kasa abun biyu, ka yi watsi da wannan kai aiki da shi, ka yi aiki da abun da za ka nemi aljanna kamar yadda Allah ya tsara maka, ɗan uwa musulmi.
Allah ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ke kafircewa Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe. Duk Qur'ani ya kunshe su. Da kai imani da Alqur'ani, duka wannan kai imani da shi. Ɗan uwa musulmi, ba an ce kai imani da kitabin ladhi nazzala ala rasulihi ba? Wa ya zo maka da mala'iku? Yace akwai su, Alqur'ani. Don haka sai kai imani da su. Shi yasa manzon Allah a cikin musulmin duniya shi kadai ya fara imani kafin wani mutum ya imani. Bayan Jibrilu ya zo wajensa ya kawo masa Alƙur'anin nan, abin da ya fara fitowa, amanar rasulu bima unzila ilayhi. Jama'a ku tsaya ku ji, manzon nan Annabi Muhammadu ya yi imani, ya aminta, ya yadda bima unzila ilayhi, da abin da aka saukar masa. Ni kenan. Sannan sai ya kawo wawul adafi, ya ce wal mu'minun, mu'mine su ma sun yi imani bayan annabi ya yi imani. Kun ji jama'ar musulmi, bayan annabi ya imani mu'minai ma suka zo suka yi, domin sai da ya gaya musu an aiko sannan suka yi imani. Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce to duk wanda ya kafirce waɗannan faqad dalla, haqiqa ya bata, dalalan bata, ba'ida bata mai nisa, la raja'ata fiha, babu komowa a cikin wannan bata. Sai ya ce
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Allah ya ce innal ladhina amanu kafaru ko? Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani. Maluma suna kashe sashi, suna ce wanda yi imani da Annabi Musa a zamanin Annabi Isa sai ya kafirce, sannan da Annabi Muhammad ya zo sai ya ƙara kafirci, ya ƙibin su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu, waɗanda duk suka yi imani, summa kafaru, sannan sai suka ridda suka koma kafirci. Summa amanu, sannan suka dawo suka yi imani, summa kafaru, sannan suka sake dawowa suka koma kafirci. Summa dado kufran, daga nan kuma sai suka ƙara kafirci. Don dama da wuya ai haka da mutum kuma ya zama mutumin kirki. Ridda ba wasa ba ne. Mutum ya ridda ya sake dawowa, ya sake ridda, ya sake dawowa, ya sake ridda, to Allah zai daina tafiya da shi. Baya wasa, Allah zai daina tafiya da shi, ai ganganci ne. Ɗan uwa musulmi, ashe kenan in an yi imani a kafa imani a wuri guda, a je a yi wa Allah aiki. Allah ya ce to irin waɗannan mutane lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum sabila, ko ba zai gwada musu hanyar shiriya ba. Magana ta kare. Allah ya shiga tsakaninsu da shiriya, ya shiga tsakaninsu da bin gaskiya, kuma sai abin da Allah ya yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce amin abuka Qur'ani.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Bashiril munafiqina, Annabi Muhammadu kai albishir ga munafikai. Wannan albishir ai na gade ne. A sai albishirin ka sai ka fara muna ce goro. Me zaka bani? Yace goro. Yace to kai dan wutan jahannama ne. Wannan ai albishir yayi muni, dan uwa musulmi. Haka aka ce ayi wa munafikai. Annabi Muhammadu kai wa munafikai albishir. Ko sun ce goro, ka ce bi anna lahum azaban alima, lalle in kiyama ta tsaya suna da azaba mai radadi, inji Allah. Kaga albishir yayi muni, dan uwa musulmi. Sai ya ce
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Ya ce mana
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su waye munafikai? Yanzu yana so ya fassara mana almunafiqina don mu san su, kowa ya guji kare shiga cikin su. Alladina su ne wa'anda yattakiduna alkafirina, suke rikon kafirai auliya a masoya, suna hulɗa da su, suna ba su sirrin musulmi. Idan musulmi sun yi mitin ɗinsu da zai amfani addinin musulunci, sai su zare su je su faɗa wa kafirai. Wa'annan su ne munafukai, in ji Allah, suka riƙi kafirai auliya a masoya, su ne masoyansu, suna musu irin wannan hulɗa min dunil mu'minina, koma bayan ƴan uwansu mu'minai, in ji Allah. Allah ya ce to me yasa munafukan nan suke yin haka? Ayyabtaguna inda humul izzata, suna neman girma da buwaya da ɗaukaka ne a wajen kafirin nan kan.
To idan girma da buwaya suke gani yasa suke wannan munafurci don su samu wani abu wajen su, to a gaya musu fa innal izzata, girma da ɗaukaka da buwaya, lillahi jami'a, na Allah ne baki ɗaya. Me son su ya tafi wajen Allah, walillahi izzatu wali rasulihi wali mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. An kuwa musulmi, girma yana wajen Allah. Idan kana son girma, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka samu girma a wajen Allah, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Na'am.
إنكم إذا مثلهم.
Yace mana,
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Malam, Allah yana kishi, yana faɗa kan Qur'ani, Allah yana gaba da mai taɓa Qur'ani. Domin zancen sa ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi, haqiqa ya sauka akan ku fil kitabi, fil Qur'ani, a cikin wannan alqur'ani, ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an idza sami'tum, idan kun ji, ayatin lahi, ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana musu izgili. Malam, da kun ji ana kafirce alqur'ani ko ana qur'ani izgili, Allah ya ce to fala taqudu ma'ahum, kada ku kuskura ku zauna tare da masu yin izgili ga ayoyin alqur'ani, kafircewa ayoyin alqur'ani ko masu musu izgili. Fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna da su, domin bala'i in ya zo ta ummu saliha wa taliha, in bala'i ya zo yana hada mummuna da mai kyau a buɗe ya gaura ya ɗauka. Don haka kar ku zauna da su, ɗan uwa musulmi, hatta ya kudu fi hadisin ghairihi, har sai sun bar zance na kafurcewa ayoyin Allah, na yin izgili ma ayoyin Allah, sun dawo cikin wani zance gairihi, ba wannan zancen ba. Inda kun ji ana ƙoƙarin alƙur'ani ko ana ƙoƙarin masu ƙur'ani, to wallahi tallahi kar ku zauna ciki. Bala'i in ya zo zai hada da kai. Yan uwa musulmi, ka ji to gaskiya daga Allah. Innakum, lalle ku, idan har aka ce kun ji ana kafircewa ayoyin Qur'ani, idan har aka ji kun ji ana izgili ma ayoyin Qur'ani, kuma kuka kunne uwar shegu kuka zauna da su, mithluhum, da ku da su uwa ɗaya uba ɗaya. Mithluhum, da ku da ku kan kan kan, duk laifin zai shafe ku. Malam, kun ji Qur'ani ba a masa wasa. Yau kuma a ƙasan duniya ba abin da aka taka kamar Alƙur'ani. Don za ka kawo hukuncin ƙur'ani, in an kawo hukuncin malami, wanda ya kawo hukuncin malami ya fi ka daraja. Haka duniya take tafiya yau, ba ma Najeriya kawai ba, wanda ya kawo hukuncin malami ya fi ka daraja. ‘Yan uwa musulmi, wannan hukunci ran da Allah ya tashi yin sa, to za a yi kallo. Allah ya ce inna Allah, lallai Allah jami'ul munafiqina, Allah shine mai tattaro munafikai kaf, wal kafirina, da kafirai, fi jahannama, a cikin wutan jahannama, jami'an, baki ɗaya a haɗe. To Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya gafarta mana. Yan uwa musulmi, abinda muka karanta da kuskure Allah ya gafarta mana, da ni da ku baki ɗaya. Wanda muka karanta daidai, wato Allah ya tara mu a cikin ladan, da ku masu sauraro da na cikin gida da na waje. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya tausaya mana. Allah Ubangiji ya samu zauna lafiya, ya ba mu lafiyar jikunanmu. Muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, don wannan alƙur'ani naka, don rahamarka da tausayinka da jinƙayinka Allah, wannan fitina da muka shiga a cikin ƙasarmu Najeriya, Allah ka yaye mana ita. Allah Ubangiji ka ɗauke firgici da tsoron nan, Allah ka kawo mana aminci, ka zauna da ƙasarmu lafiya. Allah, rashi da ake yi ciki, wanda ake matsatsi da rashin ciniki da rashin walwala, Allah ka ɗauke su, ka kawo mana walwala da ƙaruwar arziki ya Allah. Allah ka samu gama lafiya, ka kuma zaunar da ƙasashen maƙotanmu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Malam, kara mana addu'a.
To madam.
Godiya na yi Sunusi addu'an Allah ya ba mu mai ƙarfe 8.
To jama'a, mu tsaya. Alhaji Malam Sunusi marigayi, abokin malam nan kuma abokinmu, Wanda Allah masa rasuwa kwanakin baya, gobe ne za a yi masa 40. Don haka mu kawo salatin Annabi 11 mu masa abin nan. Na'am.
Wannan ayan.
Na'am.
Sai dai mutum ya ridda ya kuma dawowa.
Ya ridda ya kuma dawowa.
To, ai ni da na ɗauka duk mutum da yake sabon wani abu. Ya tuba. Ya kuma koma wancan sabon. Ya kuma tuba. To, ni na ɗauka shi ke
A'a, to ai ko shi ka je ka duba kuma da wuya ya bari.
Na'am.
Za su haɗe da Allah da wannan hali.
Na'am.
Sai abin da Allah ya yi. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya kare mu, abubuwa sun yi nisa. To mu kawo salatin Annabi 11 a ba Annabi Sunusi wato addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ya yafe kurakurensa. Abubuwan da ya yi na kuskure, Allah Ubangiji da tausayinka, Allah ka gafarta masa. Abin da ya yi na alheri, Allah Ubangiji ka ninninka masa. Mu ma Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. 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 Mu karanta qul huwallahu kafa uku, Allah ka gafarta masa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala qul huwallahu kafa uku. Iyayenmu da malumanmu da ƴan uwa musulmi tun daga na da har zuwa na yanzu, Allah Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ka tausaya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Allah shi gafarta Alhaji Malam Sunusi, mala a cika mana. Kana gwani Ali.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya gafarta mishi. Sauran ƴan uwan musulmi duka Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
رب اغفر لي ولوالدي ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha. Madalla, sannu malam, sannu. Sannu injiniya, aka je gida? Insha Allah, insha Allah. Na da gani. Sannu, sannu.